Ina so na riƙa baki kulawa fiye da yanda manomi yake ba wa shukarsa kulawa a lokacin damina. Ina so na riƙa baki tsaro fiye da yanda ma'aikatan banki suke ba wa kuɗaɗen mutane tsaro. Ina so na riƙa baki kariya fiye da yanda jami'an ba da kariya ke yi idan suna a bayan shugaban ƙasa. Ina so a rayuwata na kasance bana da wani aikin da na fi so fiye da saka ki murmushi a koda yaushe. Ina so daga sama har ƙasa na kasance hadimi a gare ki. Walida, ki bani kaɗai damar da zan iya baki kulawa ta musamman wani babban gata ne a gare ni. Na sami kaɗai damar da zan iya ganin murmushinki a koda yaushe ba ƙaramar sa'a zan iya kiran hakan a gare ni ba. Ban san ya zan iya bayyanar da farin cikin da nake ji ba a lokacin da na yi tozali da saƙonki a WhatsApp ɗina. Duk da a zahiri ba ni na fi kowa ba, amma a yanzu soyayyarki tana sawa ina ji tamkar ni na fi kowa a duniya. Yanda na same ki na aikin da kaɗai ya rage mun shine na kiyaye duk wani abun da zai iya canja murmushin da yake kan fuskarki. Walida, ba zan so ko a cikin bacci na yi mafarkin cewa na ɓata ranki ba. Matuƙar dai ban ci gaba da saka wannan fuskar taki cikin farin ciki ba, to kuwa ki ɗauka cewa har abada ba zan iya saka ki cikin damuwa ba. Abin da kaɗai nake buƙata daga gare ki shine cikakkiyar sahalewar aiwatar da hakan. Ina yin farin ciki ne yayin da na kalli fuskarki na ga farin ciki a cikinta. Ina yin farin ciki ne idan na ji sautin muryarki babu damuwa a cikinta. Haka ma ina yin farin ciki ne idan kika faɗa min cewa kin tashi lafiya. Kenan farin ciki ba zai yiwu a gare ni ba idan babu ɗaya daga cikin waɗannan ukun. A ƙarshe kuma addu'a zan yi. Yanda Allah ya sa kika fara saurara ta, kuma kika fara ji kina so na, to Allah ya sa ki zamo mata a gare ni. Sannan kuma ina roƙar Ubangiji da ya kare ni daga aikata wani abu da zai iya saka ki cikin damuwa. Ba na yi wa kaina fatan na wayi gari wata rana a samu cewa na ɓata miki rai. Wannan saƙo ne daga naki, mai son ki, mai ƙaunar ki, mai burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwarsa. Ki yawaita yin murmushi domin yana ƙara miki kyau.